To, yan uwa, idan aka yi khulasa akan zancen kuma maganar ita sallar Juma'a a yi ko sallar jama'a da mutane suke da ƙaiƙayi a ciki, wanda kuma dole ne a samu ƙaiƙayi ɗin. Gaskiyar magana shine ɗin, kamar yadda ya wuce a baya muka faɗa, idan akwai ta haƙiƙi tabbatar da cewa in an haɗu za a kamu, to ba sai an yi ba. Idan da akwai haƙiƙa cewa lallai za a yi, ba sai an yi ba, shi ma saboda wasu nassosi da Allah yake kiran bayi cewa ya sanya musu sauƙi, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah da ya kallafa wa bayi ibada, wannan ibadar da za su yi ba za da dukkaninsu za su ƙi, ba za su ƙara Allah da komai ba, fa'idar waɗansu za ta dawo. Da za su ƙi, ba za su rage Allah da komai ba. Da haka tun da fa'idar ibadar nan a wurin bayi suke ba, to Allah da ya kallafa wa bayi nan sai ce da ina nufin ku da rangwame ne ba da tsanantawa ba. To duk abin da zai tsanantawa bayin sai a kira shi sunansa darura. Gashi Allah ne ya ce, amma yau darura ta sa za a kaucewa wannan abin ba don komai ba. Shi ma wannan da nassi da cewa Allah yana nufin sauƙi ga al'umma, bai nufi ya sa ku cikin wahala ba. Allah haka ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Mushe yanzu haramun ne da nassin Alƙur'ani, haramun ne da nassin hadisin manzon Allah sallama. Amma in ka samu kanka cikin larura fa, bai ka da mamuke shi baka ci a wannan lokacin, kuma Allah ne ya ce shi kuma ka ci halal ne. Amma har lokacin da kake cin ba sunansa halal ba, sunansa darura, sai dai an ɗaga maka kaya ne, rukhsa sunansa. To da haka idan ba a samu sallah ba da Allah ya farlanta wa mutane saboda darura tabbatacciya, amma ana fa maimaita tabbatacciya, kar ya zama rayawa ake kawai kuma a sa doka a bisa rayawa abin da babu, a tabbatar da cewa tabbatacciya ce. To idan ta tabbata, to kar ka ji wani abu, bawan Allah. Allah da ya sa ka bauta masa shi ya maka rangwame, babu wani abu. To sai in ga kaga a nan in an kalli wannan ba za a ga me abin daga hankali da cewa ko ma za a mutu sai an je. Wa ya ce maka haka? Addinin nan na Allah ne, shi kuma ya ce rangwame yake nufin ka da shi, ba tsanani ba. To da haka ni a nazari na dangane da wannan cuta ta corona, ga masu ganin cewa shin haƙiƙa ce ita ko kuma khayal ce, shin wai akwai masu ganin wai haƙiƙa ce ma ita cutar wannan ko kuma wani tsubbu ne da wani coge? Haƙiƙa. Wanda ya ce kuma ba haƙiƙa ba ne ba, ba dai ba khayal ne, to shi ma da akwai abin da ya ja shi zuwa haka. To ina kiran dukkaninsu su yi wannan nazarin. Na farko dai, idan Allah ya sa kana cikin waƙi wal amr, mu yanzu muna cikin waƙi wal amr, muna cikin abin da yake haka, za mu iya ganin sa in mun ga dama da fili, za mu iya tabbatar da shi. To dan Allah, kai mai shakka, tattara dukkanin abin da yake faruwa a duniya na labaranta, na ji da abin da ido zai gani. Idan ka gama wannan, watakila ka ce abin da idon naka yake nuna maka, tunda baka je ka gani ba, don da yawa waɗansu abin da yasa za su karyata saboda ba ɗan uwansu, ba nasu, ba wanda suka sani ma kwata-kwata da za su nuna shi sai gashi yana da wannan abu. Wannan shine abin faɗar wasu. To idan baka da wannan, baka da wanda ka amince da shi kuma a duniya, watakila kana da ɗan uwa ko aboki ko wani abokin ma'amala a ƙasashe da su suka yi mubashara da wannan abu. To yi tambayi wani cikin waɗanda ka amince da shi, da Allah yaya abin da yake tabbatar maka ta yadda za ka iya gazgatawa wannan abin hakika an mutum. Kai wanda nake tambaya, ka taɓa sanin wanda ya mutu a inda kake? Ya ce maka eh, wane ma da na sani ya mutu, wane ma da na sani ya mutu, ga yanda aka yi, ga yanda aka yi, ko kuma wane da na sani ya kamu amma yanzu yana asibiti ko ya warke. In ka tashi tambaya, in za ka ce duk kafirci ne wannan, tambayi ɗan ƙasan musulmi inda ake abin,